Bismillahirrahmanirrahim. Ramla, babi na 10. Turo ƙofar da aka yi ne ya sa ya farka daga tunanin da yake yi. Tsaye ta yi jikin ƙofar ta langaɓar da kai hannunta riƙe da flask. Ya dai, ya ce yana ƙoƙarin kunna laptop. Rufe ƙofar ta yi ta ƙarasa ciki ta ja kujera ta zauna tana kallon sa. Shiru suka yi yana kallon ta ta gefen idon shi. Ta zuba wa ido kawai. Ji yadda take kallon sa kamar wata mayya, lafiya? Girgiza kai ta yi cikin shagwaɓa ta ce, haba Sir Abdallah. Tun da na soma aiki kake min waɗannan halayen da kyara tamkar baka san ni ba. Duk da ka san ni ɗin ƙawar matarka Jidda ce, mai yasa kake min haka? Ko ni ba 'yar uwarka ba ce? Ba ka son ina shiga huruminka ne? Ta karyar da murya kamar za ta yi kuka. Jikinsa ne ya yi sanyi yadda take magana cikin sigar lallashi da shagwaɓa. Sosai ta burge sa a wannan lokacin. Ina ma haka Jidda take yi idan yana tare da ita, ta ga canji ta tambaye sa cikin lallashi da jan hankali da tarairaya. Amma sam ba ta iya ba. Ga shi ƙawarta ta san yadda za ta yi masa magana cikin kwanciyar hankali, ita ko sai fushi. Ga shi jikinsa ya yi sanyi, ta kashe masa jijiyoyin jikinsa. Duk da ba ɗabi'arsa ba ce son magana koyaushe, amma da tana masa hakan wataƙila ya sauya ya canza ra'ayi. Ka yi shiru Sir Abdallah. Ka yi haƙuri idan ina maka shishshigi, amma ina ganin ni ɗin ka san ni ka san wace ce ni. Ni ko ina so in rinƙa magana da kai ko da time to time ne. Jinjina mata kai yayi ya ce, I'm sorry, zan gani yadda za a yi. Na ga ba ki da hurumin hakan, tunda ke ɗin ba matata ba ce. Yana sane ya ce hakan ya kalli fuskarta da sauri, yana son gano yanayin da za ta shiga. Ganin hakan ya sa ta yi saurin murmushi, don ta san ya faɗi haka ne ya ga yanayinta. Cije harshenta ta yi ta langaɓar da kai. A ni ban kai matsayin matarka ba, amma da matsayina ya kai hakan ma, da ko da ina gida na dame ka da tarairaya da lallashi. Domin abin da na lura kai ba mutum ba ne mai son a yi maka dole ka yi, sai ka ga dama. Ya Abdallah angon Jidda. Ni dai a bar min wannan halin duk ina shiga damuwa ka ji. Ta yi maganar cike da shagwaɓa. Ɗaga kai yayi ya kalle ta yana mamakin yadda take ƙoƙarin jan ra'ayinsa da kalamai masu hikima. Ina ma a ce Jidda ta iya hakan. Ƙilan da yanzu ya sauya. Yana son ta yana so ya sauya amma ta kasa sa shi a hanyar da zai sauya ɗin. Ga pepper soup nan na san baka ci komi ba. Ƙila madam ta makara don jiya na farka cikin dare na ganta online. Ne mata message ta buɗe bata min reply ba. Shiru yayi yana sauraron ta. Har ta kai ƙofa ta riƙe ciki, wash! Mene ne? Da sauri ya yi tambayar. Wallahi Sir da ƙyar na yi bacci jiya saboda ciwon ciki, yanzu ma na zo aiki ne kawai da za a bani dama in je gida gobe idan na warke sai in zo. Da na ji daɗi. Tana maganar ƙwalla kissa cike da idonta. Tausayi ta ba shi ya jinjina mata kai. You can go, ai ba mu da aiki sosai. Ɗan durƙusawa ta yi, na gode sir. Ta cije leɓenta alamar ciwo. Sorry ya ce ya janyo durowa yana duba abu. Tsuru ta yi masa na saƙon 30 sannan ta fice. Tun da ta tashi ba ta gansa ba ta san ya tafi. Ƙarfe 12 yanzu ya daɗe a ofis. Bature ana can gaban kwamfuta ta taɓa baki. Ƙwanƙwasa ƙofa ya sa ta yi saurin kallon ƙofar. Shiru ta yi tana sanye da kayan bacci ta juyo cike da yanga gashinta kwance a bayanta. Ta ƙarasa ta murɗe ƙofar ta buɗe. Suna haɗa ido da shi ta ja da baya ta dafa ƙirji haɗe da zaro ido. Ya yi kyau sosai, farar shirt mai layi-layin baƙi a jiki. Murmushi ya saki ya wuce ta ya shige ta rufe ƙofar. Mamaki ne ya kashe ta, ya tsaya cak. Yaya da safen nan, ai na ɗauka sai rana za ka zo. Ba zan iya haƙuri ba baby na, yanzu kika tashi kenan. Kayan baccin nan sun yi miki kyau sosai. Kallon kanta ta yi ta rufe fuska da hannuwanta, ta juya ya riƙo kwankwasonta. Ya rungume ta ta baya. Wani zirr ta ji yadda yake yawo da hannuwansa a wuyanta. Yana ƙoƙarin shafo ƙirjinta. Wai Afi yau tun safe kike aiki kina sauri-sauri ina za ki je haka ne? Ko za ki wani waje ne ba a faɗa min ba?
Umma ta yi mata tambayar tana tsaye ƙofar kicin. Afi na ciki ita da mai aiki suna girki. Umma, gidan Ya Abdallah nake son zuwa wajen Anty Jidda. Ina so in ganta, na yi missing ɗinta. Taɓe baki Umma ta yi, to iyayen tsegumi za a je a yi tsegumi da iya yi ko? Allah ya sa in ji wata magana ta fito ta munafunci, ubanki zan ci. Ta yi gaba Afi ta ci gaba da wanke-wanken kayan da suka ɓata. Suna falo ta fito ta wuce ɗaki nan da nan ta shiga toilet don ta yi wanka ta shirya. A Napep Ramla take, addu'ar ta Allah ya sa Ya Bilal na gidan. Tana son ta ɗana tarkon da shi zai zama silar wargajewar komi. Idan har haka ta kasance to tabbas ko ta shigo gidan Abdallah babu wata barazana da Jidda za ta yi mata. Don tana da makamin fidda ta a gidan cikin sauƙi. Abdallah ba zai taɓa sanin sirrin komi ba sai ta aure sa. Fatanta ta samu kansa kawai. Da alamu tana da nasara. Sosai Abdallah ya sha farfesun ya masa daɗi da Lipton ɗinta mai kayan ƙamshi. Yana mamakin yadda take da azancin magana saɓanin Jidda da bata san yadda za ta yi masa magana ba. Ya dace ya bar wulaƙanta ta haka tunda ba komi ba ne tsakaninsu sai mutunci. Har ga Allah, kalamanta sun sanyaya masa zuciya. Bai dace yake hakan ba. Zai yi ƙoƙarin rinƙa ko da gaisuwa ne da ita. Ɗago kai ta yi tana kallon Bilal da narkakkun manyan idanuwanta da suka wadatu da zara-zaran eyelashes da suke ƙara wa fuskarta kyau. Shi ko ci gaba ya yi da yawo da hannunsa a wuyanta yana mata tafiyar tsutsa, yayin da hannunsa ɗaya ke riƙe da kwankwasonta. Yadda take kallonsa ya sa ya ɗaga mata gira. "Mene ne my baby sis?" Girgiza kai ta yi ta sunkuyar da kai. Ya sa hannunsa ya kwantar da kanta a ƙirjinsa. A hakan ya ƙarasa falon da ita yana ƙoƙarin ɗora ta a cinya. Ta zame jikinta ta ɗan juya baya. "Barka da zuwa," ta yi maganar muryar tana sarƙewa. Saboda yadda duk ya kashe mata jiki da salonsa. Ga shi ba ta gama farfaɗowa da soyayyar da Abdallah ya nuna mata ba mai tsayawa a zuciya. Mijinta salonsa daban ne, amma sam ba shi da lokacinta ko hirar kirki ba ya yi da ita. Balle ya san damuwarta. Gabaki ɗaya ita kaɗai ta san yanayin da take ciki. Juyawa ta yi da niyyar ta shiga ɗaki ta ɗau zani ta ɗaura a kan kayan baccinta ya riƙo hannunta. Cak ta tsaya, bugun zuciyarta na ƙaruwa. Shi ko Bilal bai taɓa tsintar kansa cikin wannan yanayi ba. Wani irin abu ke yi masa yawo a zuciya. Bai taɓa ganin surar mace mai kyau irin ta Jidda ba. Allah ya ba ta shape da zati da diri, uwa uba kyau da kwalliya. Bai gaji da jin ɗuminta ba. Wani abu ne ya tokare masa zuciya mai kama da kishi da ya tuna matar wani ce fa ya kamu da azabtaccen son ta. Matar ma ta amininsa da set ɗinsu ɗaya tun daga nursery class. Janyo ta ya yi ta juyo da sauri suka haɗa ido. Ta ga yadda idonsa suka sauya, gabanta ya yanke ya faɗi. Shi ma ta ɓangarensa hakan ne, domin yana hango soyayyarsa ƙarara a ƙwayar idonta. Ɗora ta ya yi a cinyarsa, yana lura da yadda jikinta ke rawa. Hakan ya sa ya raɗa mata a kunne. "Feel free, zan aure ki my Jidda. Ki yarda da ni, ina son ki sosai." A karaye yake maganar. Kwantar da kanta ta yi a ƙirjinsa yana shafa bayanta. Bugun zuciyarsa da nata suka haɗe waje ɗaya. Wata zazzafar ƙaunarsa ke ratsa ta amma zuciyarta a karaye take. Hawaye masu zafin gaske suka soma saukar mata. Babu wanda ya faɗo mata a wannan lokacin irin Abdallah. Ɗago fuskar ta yi ganin tana hawaye ya sa ya kafe ta da ido. Tabbas ya san hawayen nan tana yin sa ne saboda ta san tana da aure. Babu wanda take tunawa sai Abdallah. Ya riga da ya fahimci irin damuwar da take ciki, sannan ya gama karantar duk lokacin da za su kasance tare sai ya ga tana hawaye. Ina ma Abdallah zai yi gigin sakinta? Ƙaramar yarinya ba ta san daɗin soyayya da kulawa ba a auren fari. Yana riƙe da kanta hannunsa na jikin wuyanta ya sa harshensa yana lashe hawayenta a hankali. Hannunsa yake ƙoƙarin kaiwa breast ɗinta da suka cicciko a cikin kayan baccinta. A ƙofar gidan Napep ɗin Ramla ya yi fakin. A tsanake ta sako ƙafarta waje ta fito ta dubi mai Napep. "Nawa ne kuɗinka malam?"
400 za ki ba da Hajiya. Zuge zip ɗin jakarta ta yi ta ciro 500 ta miƙa masa, ya ba ta canji ta juya ta ƙarasa ƙofar shiga gidan. Knocking ta yi tana tsaye kusan minti ɗaya sannan mai gadi ya leƙo ta jikin wani gate ɗin. Ganin Ramla ya sa ya yi jim, a'a me ke faruwa, ko dai Hajiyar gidan ce ba ta da lafiya? Katse masa tunani ta yi ta hanyar ƙara knocking ya buɗe mata. Barka da rana Baba, ina yini? Barka dai Ramlatu, kwana biyu. 'Yar dariya ta yi ba tare da ta ce komi ba ta nufi cikin gidan. Tsaye ta yi a jikin ƙofar ɗakin tana iya jiyo yadda suke sauke numfashi. Zare ido ta yi, ba dai sex ya Bilal suke yi da Jidda ba? Kallon ƙofar ta yi. Ba a ɓame ƙofar yadda idan ta buɗe za su ji ƙara ba, sai kawai ta ɗan tura ƙofa. Ita kanta sai da gabanta ya faɗi. Ba su san ta tura ba. Bakin Bilal da na Jidda a haɗe yake, hannunsa na ƙirjinta yana shafawa. Da sauri ta zaro wayarta jikinta na rawa, ba zan yi wasa da wannan opportunity ɗin ba, ta furta a ranta. Nan da nan ta saita kyamara saboda hasken fitilar ɗakin ba ta sa flash ba. Ta yi musu hotuna aƙalla biyar sannan ta ɗauki bidiyo na 30 seconds na duka falon yadda zai zama ba wai haɗa bidiyo ɗin aka yi ko hoton ba ma. Ja da baya ta yi ta koma sannan ta yi knocking. A firgice Jidda ta zare bakinta daga nasa jikinta na rawa ta kalli kanta. Ganin yadda ya zare rigarta nipples ɗinta a waje ya sa ta rintsa ido. Ji ta yi tamkar an watsa mata rushi a jikinta. Kafin ta ƙarasa ƙofar kiran Ramla ya shigo wayarta. Ganin kiran ya sa ta san ita ce. Ajiyar zuciya ta sauke haɗe da hamdala. Da ba wani ba ne ya zo daga gidan su Abdallah ko kuma Abdallah ya dawo, duk da ta san bai taɓa hakan ba. Dire wayar ta yi ta ƙarasa ƙofar ta buɗe. Ta ja da baya haɗe da sauke lallausan murmushi. Kafin ta watsa mata harara, ni na yi fushi ma 'yar uwata ta mance da ni, ko ki zo ki duba ni ko? Aiki ya soma ɗauke miki hankali. Shigowa Ramla ta yi tana bin Jidda da wani irin kallo daga sama har ƙasa. Hakan ya sa Jidda ta ji ɗar jikinta ya yi sanyi. A'a bestie, ashe Yaya Bilal ya zo da safen nan, tana maganar tana murmushin mugunta. I wallahi ban ma san da zuwan nasa ba, buɗe ƙofa ne na gansa wai ya kasa bacci ya zo ya gan ni. Neman kujera Ramla ta yi ta zauna tana Bilal wani kallo kafin ta ce ƙauna. Ashe kai kana nan idonka ya rufe da soyayya ka mance da ni ko Yaya Bilal? Ta ɗan tura baki. Shafar sajensa ya kafin ya nisa cike da izzarsa, Ramla ya kike, ya gidan, kwana biyu? Lafiya ƙalau yayana, yanzu ma da ban biyo na ganka wajen masoyiyarka ba da shi kenan ba za ka neme ni ba. Sai lokacin Jidda ta yi dariya ta yunƙura ta nufi bedroom, ina zuwa ta ce tana ci gaba da tafiya. Kallon da Bilal ya bi Jidda da shi ya sa Ramla girgiza kai. Mutanen nan ba su san na san halin da suke ciki ba, saura ƙiris haƙata ta cimma ruwa. Juyo da dubansa ya suka haɗa ido da Ramla, ta kashe masa ido ya yi murmushinsa da ke fiddo masa da asalin haibarsa da kamalarsa. Doguwar riga ta sa baƙa, ta fito ta same su. Ina zuwa, bari in shiga kicin in sama mana abin da za mu ci ko? Bari in yi mana faten dankali da alayyahu shaf-shaf. Tana maganar tana kallon ƙwayar idonsa. Shi ma ita yake wani kallo yana shafa gemunsa. Ban gane da wannan kallon soyayyar da kuke yi ba, ko dai na katse muku hanzari ne na hana ku soyewa? Ni ba zama zan yi ba ma, da kin bar abincin ku ci soyayya ko? Cike da zolaya Ramla ke maganar tana dariya, dukkansu dariya suke yi. Zai yi magana Bilal wayarsa ta katse masa hanzari. Ya zaro ta a aljihun gaban rigarsa. Abdallah ke kiran nasa, da sauri ya danna receive ya kara a kunne. Yana kallon fuskokin su Ramla da su ma shi suke kallo. Ya ake ciki friend, ya kake? Daga can Abdallah ya kwantar da kai ya sauke numfashi, I'm fine but akwai wata 'yar matsala da nake so ka zo mu tattauna a kai. Jim kaɗan Bilal ya yaushe kake so, me kuma yake faruwa? Ina dai buƙatar ganin ka, ina ofis yanzu haka za mu yi break, ka zo mana. Ok ya ce ya kashe wayar ya yi jim kaɗan. Abdallah ya wuce ya neme sa ya zo a kan wata damuwa. Ya ƙi zuwa, amma ba ya so ya yi nesa da Jidda. Yana son kasancewa da ita. Yana son farin cikinta. Ba ya son ganin damuwa a tare da ita.
Yunƙurawa ya yi ya miƙe ya ɗau makullin motarsa. Kiran gaggawa ya same ni, wani aminina yake son ganina. I have no option than in je inda yake don ban san matsalar tasa ba. Ɗan ɓata fuska Jidda ta yi, nan da nan ta ji zuciyarta ba ta yi mata daɗi ba. Haka kawai ba ta so ya yi nesa da ita. Zai tafi ya bar ta da tunaninsa. Kallonta yake yi yana karantar yanayinta. I'm sorry princess, za mu yi chat kin ji, za kuma mu yi magana, okay? Jinjina masa kai ta yi ranta bai so ba. Nan da nan idonta ya yi ƙwalƙwal kamar za ta yi kuka. Ji ya tamkar ya rungume ta ya lallashe ta. Kallon sashin Ramla ya yi, nan da nan ta kau da idonta daga kallonsa tana kaɗa ƙafa tamkar ba ta san da su ba. Jan numfashi ya yi, sai mun yi magana. Gyaɗa masa kai ta yi tana bin sa da kallo ya fice. Jaɓar ta zauna a kujera jikinta babu ƙwari. Ta kalli sashin da Ramla ke zaune, ko ba a faɗa min ba Jidda na san kina cikin farin ciki. Kin soma samun walwala samun mai ɗebe miki kewa a tare da ke. Haƙiƙa Bilal yana taka wata rawa ta musamman a rayuwarki. Idonta ne ya cicciko da hawaye, amma Ramla aure na fa? Ko kin tuna ina da aure? Ko kin manta ni ɗin matar wani ce, matar Abdallah ce ni? Haƙiƙa Abdallah ya cutar da ni, shi ne sanadiyyar da na kamu da soyayyar wani daban. Haƙiƙa yanzu yadda nake ji ba na jin zan iya minti 10 ba tare da Bilal ko na ji muryarsa ba. Ina jin wani ɓangare na zuciyata ya daɗe da kamuwa da soyayyarsa. Kaɗa ƙafa Ramla ta yi ta yi wani murmushi. A ƙofar gidan direba ya yi fakin da ita daidai gilmawar Bilal daga cikin gidan. Tana iya hango gefen fuskarsa. Tambayar kanta Afi ta yi kamar Yaya Bilal. Buɗe mota ta yi ta fito tana ƙoƙarin ta yi sauri ta cin masa, sai dai ya tada motarsa ya yi gaba. Maimakon ya yi kwana ya biyo ta inda suka shigo, sai ta ga ya bi ta saman layin. Ajiyar zuciya ta sauke, ta koma tana ƙoƙarin yi wa direba magana. Ka zo bayan magariba ka ɗauke ni. Ok Afnan, direba ya ce yana jinjina mata kai. Yarinya ƙarama mai halin dattako irin na manya. Kaf 'yan uwanta babu wanda ya kai ta hankali. Ƙarasawa ta yi ƙofar ta tura sai ta ga ta buɗe. Ta shige kawai mai gadi yana can cikin ɗakin sama. Hawaye ke sauka a idon Jidda lokacin da Afi ta turo ƙofar da sallamarta cike da fara'a ta buɗe baki. Anty Ji. Turus ta yi tana kallon Jidda da hawaye ya wanke wa fuska. Ta juya ta kalli Ramla da ke gefenta. Ta kalli Jidda ta kalli Ramla. Tana tsaye gabanta na faɗuwa. Kallon tuhuma take wa Ramla mai haɗe da tsana. Haka kawai ta ji jikinta bai ba ta ba. Nan da nan fuskar Ramla ta yi baƙiƙirin a idonta. Cikin sauri Jidda ta goge hawayenta ta faɗaɗa fara'arta. Iye 'yan matan Anty Jidda ce a gidan. Afi tawa zuwa babu notice. Babu sanarwa, yanzu da kin zo ba na nan fa. Ƙarasowa ta yi tana fara'a mai kama da yaƙe ta buɗe hannuwanta. Oyoyo antina, I miss you. Cikin farin ciki Jidda ta rungumi Afi suna dariya. Wani baƙin ciki ne ya lulluɓe Ramla, haɗe da kishi. Kenan tana shiri da Afi tun da gashi ta zo gidan har da wani oyoyo cikin farin ciki. Hakan na nufin sauran ne ba su damu da lamarin Jidda ba. Kwafa ta yi karaf a kunnen Afnan ta kalle ta ta kafe ta da ido. Kafin Jidda ta katse mata hanzari. Afi babu gaisuwa ba ki ga Anty Ramlan ki ba? Da yake Afi ta yi ta jefar da jakarta da gyalenta. Wata maroon doguwar riga ce jikinta mai stone ta yana kanta da gyale. Na ganta Anty Jidda, ai ita ma ba ta yi murna da ganina ba. Tana sane ta yi maganar ta nemi kujera ta faɗa ta kwanta. Na yi murna da ganinki Afnan, ba na jin daɗin jikina ne. Na biyo in ga bestina, kwana biyu ban ganta ba, kin san jini da hanta. Sai maganar tana riƙo hannun Jidda da ke famar musu dariya. Taɓe baki Afi ta yi wai bestie, bestinki jininki kike yawo da mijinta cikin mota saboda rashin hankali da salon cin amana. Ni ban ma yarda da ke ba. A zahiri ko dariya ta yi. To na huce Anty Ramla, ina yini? Miƙewa Ramla ta yi, ni ma ba zan amsa ba, ki zo gida ki gaishe ni sai in amsa, ba na cin miƙe. Ta yi maganar tana ƙoƙarin rataye jaka. Ya na ga kina rataye jaka Ramli, ina zuwa?
Yatsuna fuska ta yi, "Gida, kin san na ce miki fa bani da lafiya. Yanzun ma a ofis wajen oganki na nemi permission, da ƙyar ya bani. Sai da na sha lallashi da lallaɓa sannan ya amince min.
Assalamu alaikum mata ‘yan uwana, sunana Hajiya Mira mai kayan mata, kamar yadda kuka fi sani na da abokiyar nishaɗi. Ina matan da suka daɗe suna neman maganin gyaran breast, wato mai gida welcome. Ina macen da ta shayar nononta ya zube ya lalace ya koma tamkar slippers take buƙatar ya ciko ya tsaya kamar na budurwa. Ina ‘yan matan da nononsu ya kwanta tun kafin su kai ga yin aure suke buƙatar su taso da shi su dawo da martabarsa. Ina zaurawan da suke so su yi aure amma suna so su dawo da martabar nononsu. Ina matan da suke da ƙananun breast suke buƙatar ya ƙara girma ya kuma cicciko. Ina matan da suke da manyan breast amma sai dai ya kwanta suke buƙatar su ɗago shi ya tsaya cak ya koma ɗan daidai. Muna da ingantaccen maganin gyaran breast wato mai gida welcome wanda an gwada ba sau ɗaya ba sau biyu ba kuma an dace. Magani ne sadidan na gyaran breast. Ina masu cewa sun gwada magungunan breast amma duka bai musu ba. To ki gwada wannan maganin gyaran breast ɗin na kamfanin Mirabi kayan mata. Tabbas daga ranar matsalarki ta ƙare. Idan har baki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida oyoyo idan ya dawo? To kin bari breast ɗinki ya lalace, ya mai gidanki ba zai yi sha'awar ƙaro aure ba? Domin shi ne abin da ya fi ɗaukan hankalin ɗa namiji akan duk wata ‘ya mace. Don haka ga masu buƙatar ingantaccen maganin gyaran breast, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira wato abokiyar nishaɗi akan wannan nombar 081 42 80 0199. 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, 07068558096. Za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku same mu a WhatsApp. Ga mutanen Saudiya kuma za su iya tuntuɓar wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, US, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.